11 years old and stay with her for the past 3 months and constantly sexually abused her.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Taraba kenan, DSP David Misal, da yake ganawa da kuma nuna wa manema labarai wasu da aka kama bisa zargin lalata da kuma fyaɗe ga ƙananan yara. Dattijo Ahmadu Garba mai kimanin shekaru 65 a duniya na ɗaya daga cikin waɗanda aka kama bisa zargin lalata da wata ƙaramar yarinya mai kimanin shekaru 11.
Tun bata fara zuwa wuri na in kwana da ita ba, nake mata in ta zo ina ba ta naira, ta koka min, ta yi mini kuka, in ba ta ₦100, ₦100, ₦50, ₦100, ₦50, har ya kawo ga har ta saba da wurin din, tana zuwa wurin din a kullum. Na fada cikin wannan masifar, ina kwana da ita.
Abubakar Bala da kuma Suleiman Ahmadu na cikin waɗanda suka yi lalata da wannan ƙaramar yarinyar.
Na kwana da ita a wurin baba sau 5 ne.
Suna zargi na akan na yi amfani da ita, kuma ban Musa ba, kuma na ce na yi, amma sau ɗaya na yi a rayuwana da ita. Ni ba ni da ban taɓa yin aure ba, ban taɓa haihuwa.
To ko yaya aka yi dubunsu ya cika? Ga kakakin rundunar 'yan sandan jihar Taraban, David Misal.
Mun samu wannan dottijo mai suna Amadu Garba mai shekara wanda ya kai kusan 65, wanda kuwa mai gadi ne, da kuma Abubakar Bala mai shekara 37 da haifuwa, shi kuma mai wanke moto ne, da kuma Suleimanu Ahmadu mai shekara 28, shi mai gadi ne, ya fara kwana da ita, ta yi ta zama da shi har ya kai wata masu kyau guda. Kwamishinan 'yan sanda yana kira ga iyaye su kula da yayansu wajen da suke zuwa, abokanan da suke tafiya tare da su, domin zamanin da muke muna da mutane waɗanda ba na kirki ba kamar yadda kuka gani a yau.
Masana da kuma 'yan fafatuka kan raba dalilan ƙaruwan ayyukan lalata da kuma fyaɗe ga ƙananan yara zuwa gida uku, kamar yadda Malama Binta Khalid Adam, wata uwa kuma 'yar fafatukar sauya tarbiyyar al'umma, ta yi ƙarin haske.
Yadda muka kasa dalilan faruwan fyaɗe a cikin al'ummarmu yanzu kusan kashi uku. Na faɗa kashi na farko shine ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Za ka samu duk wa'inda suka zama matasa ne sun faɗa harkar fyaɗe, idan ka bincika za ka samu masu mu'amala ne da miyagun ƙwayoyi, ma'ana 'yan shaye-shaye. Kashi na biyu shine za ka samu akwai manyan mutane wa'inda idan ka duba kuma mafi yawan lokaci, ko da ku 'yan jarida report ɗin da za ku bayar, kuna bayarwa ne akan abin da ya shafi 'yan yara ƙanana. To idan ka samu mutumin da yau kai shekara 45, 50 zuwa sama, to yanayin fyaɗensa yakan zama dalili ne na faɗawa harkar tsibbace-tsibbace da bin bokaye. Wannan shine dalilin da yasa ake samun manyan mutane da suke wa yara ƙanana fyaɗe. Sai kuma dalili na uku, ko kuma categories na mutane na ukun ɗin, wayanda su bisa ɗabi'arsu ta rayuwa mutanen banza ne su. Duk lokacin da suka ga mace ta gitta kusa da su, ko a gabansu, ko babba ce ko ƙarama ce, kawai haka zuciyarsu ta raya musu ya zama sun keta mata haddi. To wa'innan su ne nau'o'in mutane da muke da su a cikin al'umma. Gaskiyar magana kenan.
Ƙarshen rahoton kenan. Aisha Usman Gebi, sashin Hausa na Muryar Arewa, wato Voice of Arewa VOA, daga Yola a Najeriya.